A cikin garin Bakori an yi wani matashi mai suna Ɗahiru. Shi dai Ɗahiru ya kasance likita ne wanda yake aiki a babban garin asibitin. Ɗahiru ya kasance fitaccen likita a Bakori, kuma kowa yana girmama shi saboda ƙwazon aikinsa da yadda yake kula da marasa lafiya. Ɗahiru ya kasance yana da zuciya na tausayi, wani lokacin ma idan ya duba mara lafiya baya karɓan kuɗinsu. Yakan ce musu, kada ku damu, zan ba ku lafiya kyauta, ba sai kun biya ni ba. Wannan halayyar tasa ce ta sa talakawan Bakori suka ƙaunace shi ƙwarai, har ma da manyan attajiran garin suna ƙaunarsa, suna yi masa kyautan motoci da agogo masu tsada. Wannan ne ya sa Ɗahiru ya kasance ɗaya daga cikin masu arzikin Bakori, hakan kuma ya jawo hankalin 'yan mata zuwa gare shi. Sai dai shi Ɗahiru ya kasance baya da lokacin kula 'yan mata, kawai aikin asibitinsa shi ne ya sa a gabansa. Amma fa ya fara sauyawa. Bayan Ɗahiru ya haɗu da wata kyakkyawan yarinya baiwar Allah mai suna Laila, wacce ta gama NYSC ɗinta ne ta fara aiki a banki a matsayin mai canjin kuɗi. Rana guda Ɗahiru ya shiga bankin don samun 'yan canji. Laila ce wacce ta karɓe shi yayin da take masa aiki da lura, yadda kowa ke gaishe shi yana kuma girmama shi. Nan sai ta ji sha'awar fara mu'amala da Ɗahiru. Bayan ya gama gaggaisawa da mutane, sai ya juyo kan Laila ya ce mata, sunana Ɗahiru, amma za ki iya kira ni da Ɗahiru, amma ke sabuwar zuwa ce a nan wurin ko? Saboda ina shigowa amma ban taɓa ganin ki ba. Ta ce, eh, na fara aiki ne a makon jiya a wannan guri. Hira ta ɓarke tsakanin Laila da Ɗahiru har sai da manajan banki Hajiya Amina ta fito daga ofishinta ta ce, amma Ɗahiru, ban taɓa ganin kana hira da wata mace ba, ina fatan wannan Laila ta zo da wani abun mamaki na musamman a gare ta. Hakan ya ba Laila mamaki matuƙa, ta fara jin cewa wataƙila Ɗahiru ba shi da budurwa. Bayan ɗan wani gajeren lokaci, Ɗahiru ya tambayi Laila komai da komai nata. Nan dai suka ba juna amsa, suka fahimci juna tare da sanin ahali. Bayan wani lokaci, Ɗahiru ya gayyaci Laila ya ce ko za ta zo su ci abinci tare. Da murmushi, Laila kuwa ta amince masa. Da yammacin wannan rana suka haɗu a wani shahararren gurin cin abinci. Ɗahiru ya tanadar musu teburin cin abinci mai kyau. Yayin da suka ci abinci cikin kwanciyar hankali suna hira, Ɗahiru ya bayyana mata cewa aurenta yake so ya yi, ita ma kuwa sai ta amince masa da haka. Wata rana Laila ta je kasuwa domin neman rigan amare za ta yi siyayya. Sai ta ci karo da tsohon saurayinta Ibrahim, duk da ba su taɓa kusantan juna ba. Ibrahim ya taɓa neman ta amma ta ƙi amince masa. Nan da ya ji labarin cewa za ta yi aure, sai kishi da baƙin ciki ya taso masa a zuciya. Nan dai Ibrahim tsohon saurayinta ya ja ra'ayinta kan cewa ‘yar uwansa tana sayar da kayan bacci masu kyau na amare, ya ja ta zuwa gidansa. Daga wannan janta da ya zuwa gidansa ya mata fyaɗe, ta dawo wurin Ɗahiru cikin tashin hankali tana faɗa masa cewa ga abin da ya faru. Nan fa Ɗahiru ya gigice ya fashe da kuka, sannan ya yanke shawarar fasa aurenta. Saboda shi ya ce shi gaskiya budurwa yake so ya aura, ba zai auri wacce wani ya lalata ba. Laila ba irin roƙon da ba ta yi ma Ɗahiru ba kan cewa ya saurare ta, amma sam ya ƙi sauraron ta. Ƙarshe ma Ɗahiru ya bar Bakori zuwa wani ƙauye mai suna Kirimi, inda ya buɗe sabon asibiti, amma damuwar abin da aka yi ma Laila yana nan kwance cikin ransa. Amma fa duk da bai auri Laila ba, wannan abin da aka yi mata ya sa ya juya shi ya mai da shi mai wani mummunan hali. Ya fara yi wa yara fyaɗe da budurwa duk wacce ta kawo kanta asibitinsa. Wata rana wata yarinya mai kama da Laila ta je asibitinsa, budurwa ce. Sai ya tambaye ta cewan ke budurwa ce? Ta ce masa eh. Nan take ya rufe ƙofa ya yi ma yarinyar nan fyaɗe. Sannan yana amfani da sunan shi mai daraja domin tsorata su kada su faɗa ma kowa. Sai dai wata rana wata yarinya mai suna Ɗaiba ta shirya masa wata dabara, ta ɗauko ƙaramar rikoda da garin barkono yayin da ya yi ƙoƙarin yi mata fyaɗe.
Ta jefa masa barkono a idanu, sannan ta ɗauko wannan rikoda ta kunna. Ta ɗauki duk wani maganganunsa da yake faɗa, inda yake cewa duk wata budurwa ta wannan ƙauye sai ya lalata ta saboda abin da aka yi masa, sai ya ɗauki fansa. Da daddare Ɗaiba ta je fadar sarki ta kai ƙara. Sarki ya sa aka shirya taron gaggawa, kowa ya hallara a wajen taron. Ɗaiba ta kunna wannan rikoda inda kowa ya saurara. Daga nan ne kowa ya jiye ma kunninsa mummunan ƙuduri da wannan Dr. Ɗahiru yake da niyyar yi a wannan ƙauye. Daga nan ne sauran duk yaran da ya yaudara ya musu fyaɗe suka tashi suka tabbatar da abin da Ɗaiba ta faɗa. Nan take matasan gari suka tashi suka je suka kama Ɗahiru, suka masa hukunci, suka yi masa duka tare kuma da cire masa tufafi. Sannan aka tabbatar an tura shi bayan gari.